6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To, 'yan bindiga daɗi sun sace wani basaraken gargajiya a jihar Kogi daidai lokacin da 'yan bindigar suka saki shugaban kwalejin aikin gona tarayya da ke jihar Zamfara. Ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta ƙasa ta buƙaci a sauke shugabannin sabbin wasu kwalejin fasaha da gwamnatin tarayya ta kafa. A yau ne ake sa ran majalisar wakilai za ta amince da ƙudurin dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska. Da ƙetare, matsin lamba ya sa gwamnatin Cuba janye biyan harajin kayayyaki bayan ɓarkewar wani tashin hankali a ƙasar. Kusaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, rago na ganin duhu, in ji Malam Bahaushe. Yau take Alhamis, kanwar Juma'a, daidai kenan da 5 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan jira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 15 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mazauna unguwannin Gurin Gawa da Tudun Maliki da ke karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano sun yanke shawarar bada gudunmuwar kuɗi domin ɗaukar nauyin gyara fitilu masu amfani da hasken rana da kuma transformers su waɗanda suka lalace a ƙoƙarin su na dawo da hasken lantarki a yankunan bayan shafe tsawon watanni cikin duhu. Wani wakili a cikin kwamitin bayar da gudunmuwar, Malam Ashir Ibrahim Gurin Gawa, shine bayyana hakan lokacin da yake karɓar wata tawaga daga sashen ayyuka na karamar hukumar da kuma kansila da ke wakiltar yankin, Muslihu Yusuf Ali.
Akwai kwamiti wanda yake garin Gurin Gawa wanda suke ta ƙoƙarin gyare-gyare don su ga cewar sun sama kansu wutar lantarki. Da ma gari sun ba da haɗin kai, kowa ya ba da gudunmawarsa, ana ta ƙoƙari ana gyara. Allah da ikonsa muna ta iyayenmu, ƙaramar hukuma ta shigo ciki, ta ga abubuwan da muka yi na alkhairi, ita ma ta shigo ciki don ta taimaka. To gaskiya akalla ya doshi shekara ɗaya don ya haura wata 6. Sakonmu a kan ƙaramar hukuma na farko, godiya muke yi ga ciyaman da kamsila. Wannan gudunmawa da suka zo suka yi mana, gaskiyar magana garin Gurin Gawa mun ji daɗi.
Muslihu Yusuf Ali, wanda ya zanta da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya a yayin ziyarar, ya kuma bayar da tabbacin cewa shirye-shirye sun yi nisa domin ganin karamar hukumar Kumbotso ta taimaka wa mutanen yankunan wajen gyara transformer su domin ganin an samu hasken lantarki nan ba da jimawa ba.
Mutanen wannan yanki suna fama da matsala ta wutar lantarki, wanda har sun gidauniya ta gyaran transformers. Wannan ya ji hankalin mu cewa lallai sai mun shiga mun ga abin da suke don a taimaka musu. Suka kawo ƙorafe-ƙorafen su a rubuce da kai mai girma ciyaman nan da nan ya ba da dama ma'aikata su zo a duba a ga abin da suke buƙata a musu. Ni ma kuma a ƙashin kaina, dan dai ƙarfa musu gwiwa, na ba da gudunmawa ta 20,000 a cikin asusun da suke yi na wannan gudunmawa. To alhamdulillah dai ma'aikatan da aka turo mana wato ƙwararru ne, kuma sun nuna ma sun san transformer, sun san aiki, sun san irin abubuwan da suke.
To, daga nan birnin Kanon Dabo bara mu tsallaka zuwa can jihar Zamfara, inda 'yan fashin daji suka sako shugaban kwalejin aikin gona da kimiyyar dabbobi da ke Bakura, Malam Habibu Mai Nasara, bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da shi. Yayan Mai Nasara, Nasiru Mai Nasara, ne tabbatar da haka ga manema labarai, yana mai cewa an sake shi ne a daren jiya, kwana 3 bayan da 'yan bindigar suka sace shi a gidansa da ke cikin makarantar. 'Yan fashin dai sun nemi a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 5 daga hannun danginsa kafin sake shi. Sai dai kuma har kawo wannan lokaci babu wasu cikakkun bayanai game da hanyoyin da aka bi wajen ganin masu garkuwar sun saki shugaban kwalejin aikin gonar.
A nan kuma wasu 'yan bindiga sun sace basaraken masarautar Adogu na Eganyi, Alhaji Muhammad Adambi, da ke jihar Kogi da yammacin ranar Talata a hanyar Okene zuwa Adogo. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa masu garkuwar sun kira dangin basaraken ajiya, inda suka nemi a basu naira miliyan 30 kafin su sake shi. Yanzu haka dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar William Aya ya tabbatar da faruwar al'amarin da yammacin jiya, kuma ya kara da cewa rundunar 'yan sanda ta tura tawagar jami'anta na musamman domin bin sawun waɗanda suka sace basaraken gargajiyar.
To, majalisar dokokin jihar Zamfara ta gayyaci mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Muhammad Gusau da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara Hussein Rabiu da su bayyana gabanta ranar 27 ga watan da muke ciki. Za su bayyana gaban majalisar ne sakamakon gangamin siyasa da mataimakin gwamnan ya gwana ranar Asabar ɗin da ta gabata, a yanda 'yan bindiga suka farwa al'ummomin Maradun a daidai wannan lokaci da ake gangamin na siyasa.
An yanke shawarar gayyatar mataimakin gwamnan da kwamishinan ne biyo bayan ƙudurin da Honorable Yusuf Alhassan Kano ma ya gabatar a gaban zauren majalisar. Kano ma ya yi Allah wade da ayyukan matakin da mataimakin gwamnan ya ɗauka da kuma irin kalaman da ya riƙa furtawa yayin gangamin, wanda aka yi kusan ƙasa da awanni 24 da faruwar mummunan harin ramuwar gayya da 'yan fashin daji suka kai wa al'ummomin Faru a ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar ta Zamfara.
A jiya ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da rufe wasu manyan hanyoyi a jihar saboda ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai zuwa jihar tasa ta haihuwa. Manyan titunan da abin ya shafa su ne Dutsen Ma zuwa Kankara da kuma Dutsen Ma zuwa Tsakiya, sai kuma waɗansu hanyoyi da suka haɗi da titunan. 'Yan sanda sun ce rufewar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 1 na rana zuwa 6 na yammacin yau, yayin da ake sa ran shugaban zai kaddamar da waɗansu ayyukan raya ƙasa. Hakan rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da takaita zirga-zirgar matafiya da masu ababen hawa da kuma makiyaya a wannan lokacin da shugaban ƙasar zai kai ziyarar aiki.
To yayin da ake dakon shugaban ƙasar a ziyarar aiki da zai kawo nan Kanon Dabo da Katsinan Dikko, ita kuwa gwamnatin jihar Lagos ta ce duk wanda aka samu da hannu cikin mutuwar matashiyar na mai suna Jumoke Oyeleke, wadda ake zargin harsashin bindiga ne sanadin ajalinta lokacin da ake gudanar da gangamin neman kafa a ƙasar Yarabawa a ranar 3 ga watan da muke ciki a birnin Eko, zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Matashiyar 'yar shekara 25 a duniya wadda take sayar da lemuka a shagon mai gidanta a kusa da filin da masu gangamin suka shirya tattakin su, ta riski ajalin nata ne lokacin da jami'an tsaro suke yunkurin fatattakar masu boran, inda harsashin bindiga ya same ta. Da yake ganawa da manema labarai a jiya, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Lagos Gbenga Omotosho ya ce ana ci gaba da binciken kwakwaf kan lamarin, kuma duk wanda aka samu da laifi bayan kammala bincike za a hukunta shi. A yanzu haka dai fitaccen lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana San ya gabatar da ko kuma shigar da ƙara gaban kotu kan wannan al'amari.
A wani labarin kuma, 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra da aka fi sani da IPOB sun bayyana cewa lafiyar jagoransu Nnamdi Kanu na ci gaba da taɓarɓarewa a hukumar tsaro ta farin kaya DSS. Ƙungiyar ta yi kirarin cewa ba a bar Kanu ya ga likitocinsa ba tun lokacin da aka cafke shi a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta kuma bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ƙungiyar ta IPOB, Emma Powerful, ya fitar a jiya. A yanzu haka dai lauyoyin shugaban ƙungiyar ta IPOB sun shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja domin neman a canza mashi wurin da ake tsare da shi daga hannun jami'an tsaro na DSS zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke birnin tarayya Abuja.
To dai ɓangaren na tsaro, rahotanni na nuna cewar rundunar sojan ƙasar nan ta saki tsaffin mayakanta da ƙayar ba waɗanda suka tuba har guda 1,009 waɗanda suka ake tsare da su a hannun soji a barikin Giwa da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Jaridar Zafan ta rawaito cewa an miƙa tsaffin mayakanta da ƙayar bayan ne gwamnatin jihar Borno a wani biki da aka gudanar cikin sirri, wanda a farko aka so gabatar da shi a wata rana ta gabata, amma aka samu tsaiko sakamakon naɗin babban hafsan sojin ƙasa da aka yi. Majiyoyin darasin shaidawa jaridar cewa an miƙa tsaffin mayaƙan ne ga kwamishinar harkokin mata da ci gaban jama'a Hajiya Zuwaira Gambo, wacce ta wakilci gwamnatin jihar a wajen wannan taro. Ƙoƙarin da manema labarai suka yi domin jin ta bakin kakakin dar Operation Haɗin Kai, Kanal Ado Isa, abin ya cira har zuwa lokacin da muke baku wannan labari.
A yau ne ake sa ran majalisar wakilai ta ƙasa za ta amince da gyare-gyaren da aka yi wa dokar zaɓe ta ƙasa ta shekarar 2010, matuƙar ba a samu wani sauyi na yin hakan ba. Kwamitin kula da lamuran zaɓe na zauren majalisar a ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin Aisha Dukku ta gabatar da rahoton ta kan ƙudurin gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2010 a zaman majalisar na jiya. Kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa za a zartar da ƙudurin ne kafin majalisar dokoki ta fara hutunta na watanni 2, wanda za ta fara daga yau Alhamis. Idan za a yi tunawa, sashi na 50 biyu cikin baka na ƙudurin dokar da aka yi wa gyaran fuska ya haifar da suka mai yawa saboda yadda sashin ya baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC damar yin amfani da na'ura wajen kaɗa ƙuri'a, amma kuma ba ta da ikon fitar da sakamakon zaɓen ta hanyar amfani da na'ura. Tuni dai rahotanni suka bayyana cewa kwamitin majalisar ya ba da shawarar tsame ɓangaren baki ɗayansa daga cikin kunshin gyaran da aka yi wa dokar zaɓe ta shekarar 2010, wanda ake sa ran majalisar wakilai za ta amince da ita a yau.
To a ɓangaren ilimi kuwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan kwalejojin fasaha da kimiyya ta ƙasa, ASUP taƙaice, Anderson Azebe, ya ce uwar ƙungiyar ta ƙasa ta garzaya kotu domin neman haƙƙinta kan naɗin wasu malamai guda biyar da ba su cancanta ba da gwamnatin tarayya ta matsayin shugabannin sabbin waɗansu kwalejojin kimiyya da fasaha guda biyar wanda gwamnatin tarayya ta samar. Mr. Ezebe ya bayyana haka ne yayin taron majalisar zartarwar ƙungiyar na ƙasa karo na 100 wanda aka gudanar a kwalejin kimiyya da fasaha tarayya da ke garin Auchi a jihar Edo. Ya ce naɗin ya saba dokar kwalejin fasaha ta ƙasa ta shekarar 2019. Shugaban ƙungiyar ta ASUP, wanda ya ciki gwamnatin tarayya game da naɗin da aka yi wa mutanen, ya bayyana cewa duk wanda za a naɗa kan irin wannan matsayi dole ne sai ya kasance babban malami ko mai ƙwarewar koyarwa ta aƙalla shekaru 5. Gwamnatin tarayya dai ta sanar da kafa sabbin manyan makarantun kimiyya da fasaha na tarayya guda shida a jihohin Cross River, sai Oyo da Plateau da Benue da kuma jihar Borno. Ƙungiyar ta ASUP ƙarƙashin shugabannin ta ce abun shugabannin da abun ya shafa ba manyan malamai ba ne, sannan ko ba su jima da fara aikin koyarwa ba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na da damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji da shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Radio da ka shafin Play Store da kiwayin hannu. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. An sako babban malamin majami'ar nan ɗan ƙasar Mali, Leon Doyon, wanda shine ya saura daga cikin malaman majami'ar nan guda biyar mabiya ɗarikar Katolika da aka sace a tsakiyar watan Yunin da ya gabata. Wasu mutane ɗauke da makamai sun yi garkuwa da malaman majami'ar guda biyar a tsakiyar ƙasar Mali a ranar 21 ga watan Yunin bayan da sun bar yankin Sek domin halartar bikin binne wani babban malamin majami'a da ya mutu. Huɗu daga cikinsu an sake su bayan shafe kwanaki 2, ciki har da basaraken yankin Sek Timothy Somboro, yayin da suka riƙe guda ɗayan wanda a halin yanzu suka sake shi. Gwamnan yankin Mopti Abbas Dambele ya tabbatar da sakin Mr. Doyen, har ma yana mai cewa tuni ya koma ƙauyensu.
To a sauran sassan duniya kuwa, Cuba ta janye biyan harajin shigo da kayayyaki na abinci da magunguna da sauran abubuwa da suka shafi kayan masarufi zuwa nan da ɗan wani lokaci, biyo bayan tashin hankalin da ke ƙara ruwa cikin ƙasar a 'yan kwanakin nan. Kawo yanzu dai ba ƙayyade irin kayayyakin da matafiya za su iya shiga da su cikin ƙasar ba. Dubban mutane ne dai suka fito kan tituna ranar Lahadi a zanga-zangar da ta shafi ƙarancin rashin abinci da magunguna da ƙarin farashin kayayyaki da kuma yadda gwamnati ke sakaci wajen yaƙi da annobar corona.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da bayar da kwangila ga rukunin kamfanonin Dangote domin gina wasu tituna guda biyar da tsawon su ya kai kilomita 274.9 akan kuɗi naira biliyan 309 da miliyan 9 a matsayin fansar bashin harajin da ake bin kamfanin. Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola shine bayan hakan bayan kammala taron majalisar zartarwa na ƙasa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a jiya. Fashola ya bayyana cewa kwangilar titunan, wacce ita ce ta biyu a da majalisar ta amincewa ma'aikatarsa, za a aiwatar da ita ne bisa tsari mafi daraja, kuma su ne za su kasance mafi manyan ayyuka a ƙasar nan. Ya lissafa wasu daga cikin hanyoyin da za a gudanar waɗanda suka haɗar da Bama zuwa Banki da Dikwa zuwa Gamboru Ngala a jihar Borno, sai hanyar Nnamdi Azikiwe da ke Kaduna da babbar hanyar shiga tashar jirgin ruwa da ke birnin Iko da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Ibrahim A. Musa ya bayyana jin daɗin sa ga wani nasarar da ƙungiyar ta samu kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kebbi United da ke jihar Kebbi da ce 3-2 a yammacin Laraba filin wasa na tunawa da Bako Kwantagora da ke Mina, babban birnin jihar Neja, a zagaye na ƙungiyoyi 16 gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙalubale ta ƙasa ta wannan shekara da ake gudanarwa.
Mun gode Allah. Na farko muna masa godiya, kuma muna yawa mutanen Kano da addu'o'i da suke mana, da su kansu mutanen Neja, sannan su kansu 'yan wasa da suka yi ƙoƙari. Akwai abubuwa zo ci challenge cup haka yake na da sammatsi, amma dai kullum akwai abubuwa ne da nake duba an muka yi ball. Kullum inda muka yi kurakurai nan nake so in zama cewa an samu sauƙin raguwar kurakuran nan, wa ma'ana inda muke da weakness mai ƙoƙari muna ɗinke wannan barakar.
Da wannan nasara da yanzu aka Kano Pillars ta kai ga matakin dadda na kusa da na ƙarshe a gasar, ko za ta buga kwata final da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars da ke Akure. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni.
Tsohon mai tsaron raga na Najeriya Peter Rufa'i ya yi amannar cewa yunkurin hukumar ƙwallon kafa ta nan gida Najeriya.
Wajen shirya wasannin sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles zai matuƙar taimakawa wajen haɗa ƙungiya mai ƙarfin gaske. A baya-bayan nan dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta Super Eagles ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico da ci 4-0 a ranar 4 ga watan Julin nan da muke ciki a wasan sada zumunta na ƙasa da ƙasa da suka fafata a ƙasar Amurka. Duk da cewa ƙungiyar ta Super Eagles ta sha kashi a hannun ƙungiyar ta ƙasar Mexico, Rufa'i ya yi amanar cewa akwai darussa da yawa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Super Eagles ya kamata ta koya daga ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Mexico. A hannu guda kuma, tauraron ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan ƙasar Italiya haifaffen ƙasar Brazil mai shekaru 29 a duniya, Jorge Luis Prelo Filho, wanda aka fi sani da Jorginho, ya bayyana yadda ya kusa suma yayin da ya gaza bawa ƙasarsa ta Italiya nasara a bugun ƙarshe na bugun daga kai sai mai tsaron raga tsakanin ƙasar tasa da kuma ƙasar Ingila, wanda ake watake da in ka ci ka fitar, in ka zubar kuma kunnen doki. Sai dai cikin sa'a, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Italiya kuma tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Gigio Donnarumma, ya nasarar ture ƙwallon da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan asalin ƙasar Ingila Bukayo Saka ya buga. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta bayyana cewa ta hatta mace fano ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Argentina Rodrigo de Paul mai shekaru 27 a duniya akan yarjejeniya mai tsawon shekara 5 akan tsabar kuɗi euro miliyan 35. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Sabon Gari da ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Lafiya da ke jihar Nasarawa da Kurfi da ke jihar Katsina har ma da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 26 zuwa 28. Idan muka leƙa yankin kudu, Yenagoa da ke jihar Bayelsa da kuma Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25 da kuma 26. Sai kuma Abakaliki da ke jihar Ebonyi, wanda zai kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 26. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya da Conakry da ke ƙasar Guinea za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 19 da 26.
To, iyakar abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga Binta ta dawo da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa 'yan bindiga sun sace wani basarake a jihar Kogi daidai lokacin da 'yan bindiga suka saki shugaban kwalejin aikin gona ta tarayya da ke jihar Zamfara. Ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha ta ƙasa ta buƙaci a sauke shugabannin wasu sabbin kwalejojin fasaha da gwamnatin tarayya ta kafa. A yau ne ake sa ran majalisar wakilai za ta amince da ƙudurin dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska. Daga ƙetare kuwa, matsin lamba ya sa gwamnatin ƙasar Cuba janye biyan harajin kayayyaki bayan barkewar wani tashin hankali a ƙasar.
Ina ruwan hanci da zaƙin miya? Ina ruwan hanci da zaƙin miya? Kar maganar ke na wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma Haji babban rana. Abdullahi Fawala ne editan labaran, sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.